الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Shekarar saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alhajju al'arafa, a aikin hajji shine mutum ya samu tsayuwar Arfa. Sannan kuma shi wannan tsayuwa ta Arfa, duk halin da ake ciki a baya hana mutum ya je wannan guri. Misali, kamar in mace tana cikin yanayi na rashin tsarki, to ba za a ce an hana ta tsayuwar Arfa ba, a'a, za ta je. Ko mutum yana cikin halin rashin lafiya, za a iya ɗaukar shi a kai shi a wurin. In baya iya tsayuwa, zai iya zama saboda halin yanayin rashin lafiya. To wannan guri a nan za a wuni, a tun da wayewar gari ranar 9 ga wata za a yi ta zikirori, a yi ta addu'o'i har zuwa lokacin sallan azahar. Za a jinkirta a yi sallah
A ƙasar, sannan a ci gaba da zikiri, a ci gaba da zikiri. Sannan yamma ta yi, a nan ne za a tafi a kwana. Nan ma za a tsaya a yi a sallar magrib da sallar isha'i a matsayin ƙasu. Sannan a ci gaba da zikirori da addu'o'i gwargwadon iko. In mutum ya yi, to nan yana da dama zai iya kwantawa har zuwa wayewar gari. Daga nan kuma sai a koma Mina. Shine daga cikin aikace-aikacen da za a yi. Daga nan in mutum ya samu, zai tsinci tsakuwoyin da zai tafi da su Mina, a zai je jifar jamurori guda uku, kamar yadda muka ji tarihi na jifar shedan daga Annabi Ibrahim alaihi salam da matarsa da kuma ɗan shi Annabi Ismail alaihi salam. Mutum zai ɗauki tsakoyi guda bakwai bakwai sau uku, yanda idan ya je can wurin, to zai tafi da su ne don ya jifi jamurorin nan guda uku. Babu laifi kuma in a can ɗin ya tsinta. Saboda haka wannan shine, idan mutum ya kammala jifai, to shikenan ya cika aikin hajji, sai ya dawo ya ɗawaful ifada a Makka. To kamar yadda aka gaya mun kenan, a laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafatin fazkurullaha inda al-mash'aril haram. A in kuka taho daga Arfa, ku ta ambatan Allah a wannan masallaci na Mash'aril Haram. A wasu kama hadakum, ku ta zikirin Allah kamar yadda ya shiryar da ku, in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Kun kasance kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin saukar Alqur'ani, to kuna cikin bata. Domin a wancan lokacin na jahiliya ma ana yin aikin hajji, amma ba irin wannan ba. Duk shekara shugaban da aka nada shine zai sa rana a zo a haɗu a yi shagulgulan da za a yi. Idan an gama, sai kowa ya tafi yana kirari wa iyayensa, yana kirari wa dangantakarsa. Shine abin da za mu ji nan gaba: fazkurullaha ka zikirkum aba'akum aw ashadda zikira. Allah ya kira mu, ya ba mu ikon zuwa, ya ta maimaita mana albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس, sannan sai ku taho ta yadda mutane suke tahowa, wastaghfirullah, kuma ku nemi gafarar Allah. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala.
Ya sanya ladabtar da yawaita istighfari a wannan lokaci a neman gafarar Allah. Wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Wastaghfirullah, ku nemi gafarar Allah, inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne, mai jin ƙai. Allah gafarta mana, Allah ya ji kanmu, albarka Annabi sallallahu alaihi
A kunna wannan. Wannan a kunna. فإذا قضيتم مناسككم.
A duba dai. Duka biyu. Kunna mu ji.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله عند المشعر الحرام. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك وقنا عذاب النار. فإذا قضيتم مناسككم, Allah subhanahu wata'ala yana cewa idan kuka kammala ayyukanku na aikin hajji na ibadojinku gaba ɗaya, a fazkurullaha, to sai ku je ku ta zikiri, ku ambaci Allah, ka zikirikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku, aw ashadda zikira, kai kuma fi ambatan Allah mafi tsananin yawa, mafi tsananin komawa wurin ambatansa fiye da yadda kuke ambatan iyayenku. Minan nas, daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya, akwai wanda yake roƙon Allah kaɗai, rabbana, ya ubangijinmu, atina fid dunya hasanata, ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, amma ba shi da rabo a lahira. Wa minhum, akwai daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanata, wanda yake cewa ya ubangijinmu ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasanatan, kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. To Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa mu yi istighfari, mu yawaita shi.
Ko baka yi nisa a cikin karatu ba, ka zo a idza ja'a nasrullahi, za mu ji inda Allah yake cewa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun tabbatar baya da zunubi, bai san shi ba, bai taɓa yi ba, kuma ba zai taɓa ba. To amma Allah ya ce mashi ya istighfari. In dai maganar maganin zunubi ne, to lallai mu ne a haƙƙo da yin istighfari wanda yake zai zama maganin zunubi, domin mu ne masu saɓon Allah, imma da gangan, imma da kuskure, imma da mantuwa, imma da rashin sani. To duka dai muna tuba, Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Ya ce idan kuka gama ayyukan hajjin ku, fazkurullaha, ku ambaci Allah, ka zikirkum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku. Kamar yadda muka yi magana ɗazu cewa a zamanin jahiliya, bacin sun gama a shagulgulan su na aikin hajji, to sai mutum ya zo yana kirari, shine wane ɗan wane, shine wanda yake kaza da kaza, iyayensu su ne kaza kaza. To a nan wurin maimakon haka sai Allah ya ce a'a, ba wannan za a yi ba, za a yi ta zikirori ne, musamman zikirin da muka samu ladabtarwar shi daga wayewar garin ranar Idi. Za a fara kabbarori tun daga bayan sallah a azahar na wannan wunin har a samu salloli 15. Shine za a yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, har a samu salloli guda 15. Sannan kuma shine wanda za a yi ta wannan zikirori masu yawan gaske. Abinda yasa ya ce kamar yadda kuke ambatan iyayenku, su a zamanin jahiliya kenan abin da suke yi. To mu ma idan muka duba, da zaran ƙaramin yaro Allah ya buɗe mishi baki ya fara iya kiran baba ko mama ko inna, to ba adadi in ya dinga kira, ba don wata buƙata ba a zo a yi mai wani abu, a'a, saboda ya ji daɗi soyayyar da ke tsakanin shi da mahaifiyar shi ko mahaifin shi, za ka ga yana ta kira baba baba ko mama mama ko inna inna. Za ka ga yaro dai ƙarami wanda ya fara magana, ba ka iya ƙirga irin adadin yadda yake kiran iyayen shi a kowane lokaci, ko ya gansu ko bai gansu ba. To shine sai Allah ya ce a yawaita zikiri fiye da yanda yaro yake ambaton iyayen shi, a baban shi ko maman shi, fiye da haka nan za a ambaci Allah. Domin shi ƙaramin yaro bai san kowa ba, su ya sani a wurin kyautatawa da jin daɗin rayuwarsa. To kamar yadda muka ji, shi ma mai hankali kamata ya zama na babu abin da ya sani cewa Allah ya halicce shi, ya samar da shi, kuma Allah ne ya ni'imtar da shi da dukkan ni'imomi na rayuwarsa a jikinsa da sauran sha'anoni na rayuwa duka. Saboda haka Allah yake cewa fazkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina. To Allah subhanahu wataala da rahamarsa ya kasa mutane hawa-hawa guda huɗu, wanda za mu ji bayanin su nan gaba dukkansu. To an fara baya a yi mana bayanin na ɗaya, shine man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wanda shi iyakar buƙatar shi kawai duniya ce. Rabbana atina fid dunya, kullum abin da yake yi roƙon duniya. Kamar a wancan lokacin in sun gama za su yi ta roƙo, Allah ka ba mu jajjayen raƙuma, Allah ka ba mu dukiyoyi, Allah ka ba mu kuɗi. Iyaka abin da za su yi ta roƙo kenan, zalika mablaghuhum min al-ilmi, iya abin da burinsu ya ƙare kenan a rayuwar duniya. Shine nau'in mutane na farko, ko da ba su samun rabo a lahira, to su dai su samu duniya zalla. To wannan shine kashi na farko. Sai ce wa minhum man yaqulu rabbana atina, daga ciki kuma akwai wanda suke cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ma'ana su kaso na biyu sun haɗa duniyai da lahirai, yadda wani hadisi ya kwaɗaitar ya zaburar da musulmi kar ya zama rago ta kowace fuska. Musulmi ana so ya aiki tsakanin shi da Allah a duniya, ya kiyaye mutuncin shi, ya kiyaye addinin shi, Kaman cewa a gobe gobe, kaman cewa shi zai dawwama ne a duniya saboda kiyaye neman halaliyarsa, sannan kuma ya yi aiki wanda yake sa ran komawa ga Ubangijin shi ya samu rabo, kamar an gaya mashi gobe gobe zai mutu. Saboda haka ta kowace fuska ba a so musulmi ya rauni, imma a duniya imma a lahira, duka dai yana mai neman rabauta ne zuwa ga Allah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji ɗabi'unsa duka shine Alƙur'ani, sannan halayensa kuma yana ambatan Allah a kowane lokaci. To kaga mai hankali bai cancanta a gare shi ya manta da ambatan Allah ba a duk halin da yake ciki, in a duniyai in a lahirai, duka dai a hannun Allah muke. To shine yake cewa wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Aya wannan kashi na biyu kenan. Na ɗaya gayatuhu a duniya, na biyu gayatuhu a duniya wal akhirah. Na ɗaya iyakar burin shi kaɗai ya samu duniya, a lahira ma bai tuna da ita ba, ballantana ya san me zai samu. Na biyu iya ƙololuwar buƙatar shi ya samu jin daɗi a duniya, ya koma kuma ranar lahira ya ji daɗi. To shi ma wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin huɗun can wanda nan gaba za mu ji sauran insha Allah. Allah ya sa muna cikin maɗaukaka makusanta a gurin Allah, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah subhanahu wataala ya ce ula'ika lahum nasibun mimma kasabu, wa'innan su ne suke da rabo daga abin da suka aikata. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar lissafi ne, mai gaggauta yin hisabi ne. Ba za ka ce kana neman duniya ka samu wuri kai kwanciyarka kana bacci ba, ka ce kuma kana so ka samu duniya. Kamar yadda ba za ka ce kana neman lahira ba, kai zaman ka baka nemi ilimi ba, baka yi ibada ba, ba komai, kuma ka ce kana neman lahira. Allah mai yin yanda ya so ne, amma dai sunnatan lahi lati qad khalat min qabl, yanda Allah ya tsara dukkan kowane abu yana da sababinsa. Kamar yanda wata rana sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya riga ya rubuta dan aljanna dan aljanna, dan wuta dan wuta. Shikenan sai suka ce to saboda ma za a aiki kowa ya zauna kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowane mutum abin sauƙaƙawa ne bisa ga abin da aka halicce shi da shi. Shi wanda Allah ya halicce shi don samun rahama, to duk wani aiki na Allah wanda za a samu rahamar Allah a kan shi, za a samu yarda Allah, za a samu komai na Allah a kai, to komin yawan aikin, komin wahalar shi, komin nisan shi, sai kaga Allah ya sauƙaƙe mashi baya ji. Kamar yadda shi kuma wanda ba don haka aka halicce shi ba, an halicce shi ne ya zo duniya a kawai ya koma a kawai, Allah ya tsare mu ya shiga azaba. To duk aikin da ya zamo komin sauƙin shi wanda za a samu rahama, to shi kuma sai ya ga ba zai iya ba, ya mashi wahala. To shi ne manzo Allah sa sai ce kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowa Allah ya sauwaƙe mashi a abin da aka halicce shi domin sa. Don haka ana so musulmi ya zabura da addu'a a kowane lokaci, kar ya manta da duniya, kamar yadda kuma ba za a so shi ma ya manta da lahira ba. Sannan idan mutum ya je wannan muhimmin wuri, to wuri ne wanda yake mai girman daraja, mai albarka, ƙasa ce ko gari ne wanda Allah ya saukar da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma gari ne wanda aka saukar da fiyayyen littattafan da duk aka saukar daga baya, shine Alƙur'ani. Don haka Allah ya sanya gari ne mai albarka. Idan ka roƙi Allah a wurare muhimmai kamar nan wurin, to Allah yana amsar addu'arka. Sannan kuma akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljannati. Shi aikin hajjin da aka yi kubutacce baya da wani sakamako illa aljanna. Shine yake cewa wanda ya je aikin hajji a falam yarfus walam yafsuk, ya je aikin hajji bai wata magana ta fasikanci ba ko wani abu na sha'awa, sannan kuma bai wani aiki na saban Allah da gangan ba, To zai dawo raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo shi da zunubi tsakanin shi da Allah kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. To don haka ne wani hadisi shi ma mai tsoratarwa yake cewa wanda duk ya je aikin hajji, aka kammala aikin hajji aka gama, sannan yake tunanin akwai wani zunubi tsakanin shi da Allah wanda bai yafu ba, to lallai akwai alamar tambaya a cikin aikin nan nasa. Ana so kullum mutum ya zamo yana kyautata zato da kuma kyakkyawan ƙaunar samun rahama Allah. Duk irin laifin da ka yi, to ka dubi girman Allah ya fi girman laifin. Yana cewa la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Duk yanda kai laifi, kar ka yanke ƙauna daga samun rahamar Allah, domin shi Allah yana gafarta dukkan zunubai matuƙar bawa ya tuba kafin ya koma ga Allah, ko kuma inayar Allah ta rigaya, Allah da rahamar shi zai iya suturta ka ya rufa ma asiri har ka koma ga Allah, ya tashe ka ya gaya ma kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza na sabo, sai ka sakankance kamar azaba za a yi. Sai Allah ce to yanda na suturta ka a duniya, to a nan ma na rufa ma asiri, ka tafi na yafe maka, ka shiga rahama Allah. Rahama Allah tana da girma, rahaman Allah tana da yawa, musamman ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله تحشرون.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقي، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Allah subhanahu wata'ala yana ƙara jaddada dai kalmar zikirin nan fa. Zikiri shine babbar ibadar da Allah bai mata iyaka ba, bai mata lokaci ba. Yana cewa masu hankali ma su ne waɗanda suke zikirin Allah a koda yaushe. Ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Sannan kuma ulil albab yana cewa su ne waɗanda suke masu hankali, wanda suke ambatan Allah a tsaye, a zaune, a kowane hali ma suke, kuma suna tafakkuri a cikin tunanin Allah. A wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah a cikin wasu kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu. Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya gaggauta zuwa kwanaki biyu, fala ithma alai, bashi da laifi. Wa man ta'akhkhara, haka ma wanda ya jinkirta, fala ithma alai, shi ma bashi da laifi, liman ittaqi. Amma duka wannan Allah yana kira cewa ga wanda ya ji tsoron Allah. Kar ka ga cewa an ce baka da laifi, a nan laifin da aka ɗauke na jinkirin barin Mina ko kuma gaggautawar barin Mina bayan an yi jifa kenan. To shine yake cewa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqi, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum ilayhi tusharun, lalle ku waɗanda za a tattara ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zuwa gare shi. To zikirin nan Allah subhanahu wata'ala yana jaddada shi wurare da yawa a Qur'ani, har ya tabbatar mamu cewa yawan zikiri shine babbar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ya cancanci kowane musulmi ya koyi da ita. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sannan da ya dinga ambato mukamai da darajoji na jama'an da suke a cikin musulunci, innal muslimina wal muslimati, to kololuwar daraja sai ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima.
Ƙololuwa wanda Allah ya tanada musu wata irin gafara da wata irin lada mai yawa, su ne wanda suke zikirin Allah da yawa maza da kuma masu zikirin Allah da yawa mata. To Allah ya sanya kar mu shagala da gabarin zikiri, mu zama kowane wani lokaci muna cikin zikiri. Shine abin da yake gyara zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce likulli shay'in saqalatu wa saqalatul qalbi dhikrullah. Kowane abu akwai abin da yake gyara shi ko ake wanke shi ko ake goge shi. Ita zuciya abin da yake gyara ta shine zikirin Allah. Da shine zuciya take samun natsuwa, ta samu lafiya. Idan zuciya ta gyaru, zantuttuka za su kyau, a ayyuka kuma za su kyau. Alladina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tadma'innul qulub. Da zikiri ne zuciya take natsuwa har ta kai Allah yana magana da ita cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. In mutum ya kai wannan matsayin ne Allah yake magana da shi. Don haka sai mu kama zikirin nan mu kankame shi ba da wasa ba, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake jin daɗi cewa na ji daɗi Allah subhanahu wata'ala ya ce man in haɗa kai da ku, yayin da ya riski wasu mutane a masallaci wanda su ba su da aiki sai zikiri, da safe da yamma aikin su kenan zikiri. Muka duba Suratul Kahfi, yana cewa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furda. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka haɗa kanka da wa'innan mutanen, wasbir nafsaka, ka yi haƙuri ka haɗa kanka da su, ma allazina yad'una rabbahum, wanda suke zikirin ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, a da safiya da maraice, yuriduna wajha. Zikirin nan da suke ba dan komi suke yin shi ba, suna neman su samu yardan Allah ne. Ba su yin zikiri dan a ce masu su ne, ba su zikiri dan a ce suna neman wata buƙata ta duniya. A'a, buƙatar su baki ɗaya Allah suke nufi da wannan zikirin. Kamar yadda ya jaddada, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Wasu irin mazaje ne wanda kasuwanci ko saye da sayarwa baya ɗaukar hankalinsu daga yin wannan zikiri. To wannan Allah subhanahu wata'ala yana jaddadawa da kuma ƙarfafawa mu ƙara dagewa a wajen zikiri. Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, ku ambaci Allah a cikin wa'innan kwanaki ƙididdigaggu. Faman ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya gaggauta a cikin kwanaki biyu, domin bayan an yi hadaya an yanyanka dabbobi, a wasu suna gaggautawa su bar Mina saboda kada a rinka ce masu sun tsaya kwaɗayin nama, domin akwai wanda sun wadatu daga neman naman, akwai kuma wanda a'a, su wannan lokacin ne suke samun dama su ɗiba su ci har su shashanya su tafi da shi gida. To saboda haka dan kar a kunyata wa'innan masu buƙatar, shi yasa sai Allah subhanahu wata'ala ya rufe asiri ya sitarta cewa wanda ya tafi, Allah dai shi ya san zuciyar shi da niyan da ya tafi, ba ya tafi bane ba akan yana da laifi. Wanda shi ma ya tsaya ya jinkirta, to shi ma bai tafi ba, bai tsaya a wannan tsayawar akan laifi ba. Domin in mutum ya tsaya, za a ce ya tsaya don ya ci nama. In kuma ya tafi, za a ce eh, daga gama aiki yana ɗaukin komawa gida ya tafi. To don haka duka Allah ya shafe wannan, wanda yake so don a rufa ma bayin Allah mabukata asiri, wanda suke da buƙatar cin naman su ɗiba su tafi da shi, to duka Allah bai hana su ba, a wannan daman za su tsaya su yi. Shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ladabtar da mu cewa ko da abinci ne ake ci a cikin mutane da yawa, to idan ka ƙoshi ba a so kai sauri ka ɗage hannunka ba, musamman a cikin mutanen da kake cin abinci tare da su zai iya zama akwai baƙi. Idan ya zama na kai ne kai baƙi, a kuna cin abinci da jama'ar da kuke ci, to da ka an fara ci ka ɗage hannunka, to wani ma zai ji nauyi, to ɗan gida ya cire hannun shi, ni kada a ce na cika haɗama, sai ya cire hannun shi, alhali kuma yana da buƙata bai ƙoshi ba. To an so ka saya lokacin da ka ƙoshi, ka ɗan rinƙa kai hannunka da hikima, zai ga kaman kai ma ci kake yi.
Don ka ƙarfafa mashi gwiwa shi ma ya ci ya ƙoshi. To irin wannan ladabin ne Allah Subhanahu wata'ala yake nunawa a cikin tafiya ko kuma zama a garin Mina bayan yanka dabbobi. Wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Duka dai al'amuran Allah yana jaddada tsoron Allah. Dukkan inda mutum zai je da duk abin da za ka yi, to ka tabbatar da tsoron Allah a cikin zuciyarka. Nan Allah yake kallo, don mi kai aikin, saboda mi ka yi shi. Saboda haka sai a rinƙa yin abu da kyakkyawan niyya don Allah da jin tsoron Allah da kuma neman kiyayewa daga fushin Allah da azabarsa da kuma samun shiga a cikin rahamarsa. Allah ya shigar da mu cikin rahamarsa. Wattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah. Wa alamu annakum ilaihi tusharun, ku sani lalle ku abin tattarawa ne zuwa a gare shi. Mun san tabbas ko mutum bai ga tashin kiyama ba, to lallai yana ganin ana mutuwa. Duk wanda mutuwar shi ta riske shi, to tun daga wannan lokacin ya san ina ya nufa. Sai dai ana sauraron tashin alkiyama ne don Allah ya jaddada nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana da iko duk wanda ya mutu straight inda zai je, dan aljanna a wuce da shi aljanna, dan wuta a wuce da shi wuta. Amma saboda wannan gagarumin taro da Allah ya shirya don nuna wa dukkan halittarsa martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai aka jinkirtar sai wannan lokaci yayi, sannan Allah zai tara kowa da kowa. Wa alamu annakum ilaihi tusharun, za a tattara ku zuwa ga Allah. To Allah ya kai mu zuwa ga Allah lafiya, albarkan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. To kar a manta da lissafin da Allah ya fara yi mamu na nau'o'in mutane, cewa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. To nan kuma wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab. Wannan aya ta sauka akan wani munafiki, amma tana aiki ila yawmil qiyamati akan duk wanda ya siffanci da wannan siffa. A shi wani bawan Allah ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce mishi Akanas. Mutum ne mai zaƙin baki, mai iya magana, mai daɗin kalami. Duk yanda zai ya faɗi magana, amma dai a zahirin magana mai kyau ce, amma a baɗininta ba haka take a zuciyar shi ba. To shine Allah yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da akwai daga cikin mutane irin shi, man yu'jibuka qawluhu, magana shi za ta burge ka, ta baka mamaki saboda iya fasaharsa da iya tsara lafazinsa, fil hayati dunya, a cikin rayuwar duniya. A minan nasu man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, amma Allah yana tabbatar da abin da yake cikin zuciyarsa, wa huwa aladul hisab, shi mai tsananin husuma ne. Ma'ana yana nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma a fuska, a baki, amma a baɗinin zuciyar shi ba haka yake ba. Kamar yadda Ibn Salulin yake yi, wanda Allah ya ba da labarin sa a cikin suratul Munafiqun: idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Yanda suke zowa yana cewa nashhadu innaka la rasulullah, ai mun shaida kai ɗin nan manzon Allah ne, alhali iyakarta baki kadai, ba a cikin zuciyar shi haka yake nufi ba. To shine Allah Subhanahu wataala ya ce ko su shaida ko ba su shaida ba, to Allah ya tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbatar da maganar da suke wanda take iya bisa harshen su ƙarya ce. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, lalle munafikai maƙaryata ne. To shi ma wannan bawan Allah, a muka tuna hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi Alamomi guda huɗu idan mutum ya tara su, to in ana neman tsantsan munafiki, wannan mutumin shine cikakken munafiki na gaskiya. Idan kuma ba hudun gare ka ba, Allah ya tsare mu, aka samu mutum yana da ɗaya daga cikinsu, to lallai yana da yankin munafunci a tare da su. Wani hadisin ya kawo uku: iza haddatha kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa idza atmina khana. Wanda ya cika na hudun shine ya kawo idza khasama fajara. Idan mutum ya zamana duk magana shi daga yayi magana za a ce, "Kai, wa ya faɗi wannan magana? Wani kai, kai ma ka san ba magana ɗauka ba ce." Wannan mutumin, Allah ya tsare mu, an riga an tabbatar da shaidar makaryaci ne. Domin wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa wala yazalir rajulu yasduqu wa yataharra sidqa, kamar yadda ya ce, "Alaikum bisidqi," na hore ku da faɗin gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albir, domin gaskiya tana shiryarwa mutum zuwa ga ayyukan alkhairi. A wala yazalir rajulu yasduqu wa yataharra sidqa, mutum ba zai gushe yana faɗin gaskiya kuma yana ƙirdadan gaskiya ba, hatta yuktabu inda Allahi siddiqa, har sai an rubuta shi shi a wurin Allah mai gaskiya ne. Ma'ana, idan mutum ya zamo yana faɗin gaskiya, abin da aka yi daidai exactly zai ce kaza ne aka yi, kuma aka duba za a ga kazan ne. Sai kuma abin da bai sani ba zai ɗan misalta. Misali, an ce duba ka ga ajin nan da kowa, sai misali wani ya leko sai ya tadda wurin ya ce, "Kai, 'yan mutane kaɗan ne ciki." Kaga ba gaskiya ya faɗi ba. Abin da ya fi mutu ko da ya fi rabin mutane ne, kaga bai yi kirdadan gaskiya ba. Ko kuma aka ce wasu mutane ne, duba a ga kamar mutum nawa ne, sun kai mutum tara ko 10, sai ce wai wajen mutum 20 ne ko 30, kaga shi ma ya zabgota, kaga bai yi kirdadan abin da yake gaskiya ba. Amma akan misali, ko da baka san hakikatan guda nawa ne, baka ƙirga su ba, sun kai mutum tara a hakikanin yadda suke, za ka yi kirdado, kai ba laifi dai sun fi mutum shida gaskiya, sun fi mutum bakwai, amma ban san hakikatan guda nawa, ka ga ka kamanta dai, amma baka sharto ta ba ka ce su da yawa ne, alhali su yan kaɗan ne. Ko kuma misali yanda wani lokaci, Allah ya sauke, da wani ya ɗan ji ciwo, kun ga jini yana ta kwarara, yana ta kwarara, kaga sai a rikirkita mutane, wanda bai gani ba an ruɗa shi kenan. To amma babu laifi, abin da ya faru kai daidai abin da kenan, in baka iyawa kai shiru ko falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. In ma baka iya kirdadan abin da kake tunanin zai zamo daidai ko zai kusa da daidai, to sai ka ce, "To, abu kaza da ya faru, ya aka ya aka yi?" Ba sai ka yi bayani ba, shikenan sai ka shiru, ya fi maka alkhairi. To shine wannan yin haka yana daga cikin alamomi na munafunci. Ya ce mutum ba zai gushe ba yana faɗin gaskiya har sai an rubuta shi a gurin Allah shi mai gaskiya ne. Daga ya faɗi magana aka ce ai wane ne ya ce, to ai inda wane ne ta ƙare, ai ka san da wahala ya magana a tadda ba daidai bace ba. An tabbatar da san kai mai faɗin gaskiya ne kuma mai kirdadan gaskiya. Sannan ya ce wa iyyakum wal kazib, na hane ku da ƙarya, fa innal kaziba yahdi ila al fujur, domin ƙarya tana kai wa mutum zuwa ga aikin fajirci, ma'ana saɓon Allah. Wala yazalu rajul yakzibu wa yataharra al kaziba hatta yuktabu inda Allah kadhaba. Mutum ba zai gushe yana ƙarya ba, yana ƙirdadan ƙarya, face sai an rubuta shi wane maƙaryaci ne a gurin Allah. Saboda haka duk yanda kuke zaƙin aya da mutum, kake son shi yake son ka, kai siffanci da siffar ƙarya, aka ce wa ya ce kaza, a ce wane ne, to ai ka san maganganun nashi sai a hankali, a dai je a bincika. Saboda me? An san in yi magana 10, da ƙyar za a samu guda uku na gaske. Allah ya tsare mu. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in mutum ya siffanci da wannan siffai, to yana da wani yanki na munafunci a tare da shi. Allah ya tsare mu. Sannan ya ce idan aka amince mashi sai ya ha'inci. An amince an baka ajiyar wani abu, ko an amince an baka ajiyar magana ko makamancin wannan, wane ya gaya ma amana, ka je kyas ka faɗi wa wani, to lallai ka shiga cikin wannan ɗabi'a ta munafunci. Allah ya tsare mu. Sannan ya ce idan aka yi alkawari da mutum ya saba, ƙarfe kaza shine abin da yake da muni mafi yawa yanzu, zaka ji an ce ai African time kaza kaza.
Ba ɗabi'a musulmin kirki ba ce ba a ce an sa lokaci da gangan, ba wani abu ya hana ka zuwa akan lokacin da ka ce za ka je ba, sai ka ce a ai akwai African time. A musulunci babu wannan. In an ce ƙarfe kaza, to lokacin za a yi abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun sha jin a tarihi, ko wanda ba musulmi suka ajiye magana da shi ba, to baya taɓa musa masu ko ya canza masu saboda kiyayewar alƙawari. Sai na huɗu yake cewa idan mutum aka yi faɗa da shi, aka ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, to shi ma yana da wata ɗabi'a ta nau'in munafunci a tare da shi. Sannan Ƙur'ani ya gargaɗe mu cewa lallai munafunci babban saƙo ne daga cikin saɓon Allah. Sannan munafiki azabar shi a gurin Allah ta ɗara azabar kafiri. Innal munafiqina fi darki lasfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Munafikai suna ƙarƙashin daraja ta farko, shimfiɗar farko ta ƙasan wuta. Munafukai su ne ke da wannan farkon shimfiɗai, sannan a ɗora sauran masu laifuffuka a kansu. To Allah ya tsare mu daga munafunci, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. Idan ya tafi ya ba da baya, shi wannan mutumin da aka ba da siffar shi a cikin munafunci, ko kuma ya samu shugabanci, tawalle ya samu shugabanci aka jibinta mai wani abu, ko kuma tawalle in ya ba da baya, sa'e filardi sai ya tafi a cikin ƙasa, a liyufsida fiha, domin ya ɓanna a ciki, wa yuhlikal harsa, yana halakar da gonakin mutane da shukokinsu, wan nasla, da kuma dabbobinsu da suke hayayyafa. Allah subhanahu wata'ala baya son ɓanna. Wannan yayi kama da siffar annamimanci da fuska biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya zamo yana da fuska biyu a duniya, to ranar lahira zai tashi da harshe biyu na wuta. Ka zo nan ka ce i gaskiya gaskiya, amma in ka juya kuma sai ka canza. Allah ya tsare mu. To wannan shine daga cikin ɗabi'un wannan mutumin da aka ba da siffar shi. Duk kuma wanda ya siffanci da irin wannan siffar, to shi ma ya shiga a ciki. Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Shine wa idza qila lahu ittaqillaha ko? Wa idza qila lahu ittaqillaha ne.
أخذته العزة. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Wa idza qila lahu ittaqillaha akhazathu al'izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam wa labisal mihad. Idan aka jiyo ana mishi nasiha ko ana mishi gargaɗi ko ana mishi wa'azi cewa wa iza qila lahu ittaqillaha, idan aka ce masa ka ji tsoron Allah, akhazatul izzatu bil ithm, sai ya rinka jin wani girma na laifi, ma'ana cewa shi ya fi ƙarfin a yi mashi nasiha, ko shi wani babban mutum ne wanda ya wuce a ce ya yi kuskure, ko kuma shi wani babban mutum ne wanda ba a isa a yi mai nasiha ko a yi mai gargaɗi ko a yi mai gyara daga irin wannan abun ba. To duk wanda ya siffanci da wannan siffai ya shiga cikin halin wancan mutumin da aka faɗa a kanasu. Shine yake cewa idan illa wata illa akazatul izzatu bil ithm, a irin wannan girma zai kama shi, amma na laifi ne. A girma shi musulmi dama Allah na cewa lillahi izzatu wa rasuli wa lil mu'minina. Daga girman Allah sai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai girman muminai. Shi mumini duk inda yake ba a so ya wulakantar da kansa, kamar yadda kuma ba a so ya zamo mai girman kai, ya tsaya tsakiya, shi dai bawan Allah ne. Duk abin da zai kaskantar da musulmi da musulunci, to ya kiyaye shi a duk inda yake.
Sannan duk abin da zai kawo ƙasƙanci a kan shi, shi kan shi, to shi ma ana so ya ƙoƙari ya kiyaye, ya tsaya tsakiya, kar ya zama mai girman kai, kar ya zama kuma mai wulaƙantar da kanshi a matsayin musulmi. To in irin wannan ne babu laifi. Shi kuma wannan laifinsa an nuna mai ya ji tsoron Allah. Duk duniya mai son ka ne zai ma nasiha ya ce ma ka ji tsoron Allah. Mun kwaikwaya a Qur'ani, Allah subhanahu wata'ala da yawa, ya ayyuhal lazina amanu taqullaha, mu'minai kenan baki ɗaya, sarkin muminan, shugaban kowa da kowa, daga Allah kai tsaye ke cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji tsoron Allah. Wannan duka da mu ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu jin tsoron Allah kaf a halittun Allah. Don haka in aka yi ma nasiha, wane ka ji tsoron Allah, kar ka ga raini ko kuma zuciyarka ta ga a'a an rena ma wayo ne. A'a, mai son ka ne zai ga kayi abin da ba daidai ba ya kwatanta maka don ka gyara. Allah ya ƙara mana tsoronsa. Fa hasbuhu jahannam, Allah ya ce mai wannan hali a jahannama ta ishe shi, ma'ana abin da za a azabtar da shi kenan wutar jahannama. Wala bisal mihad, shimfiɗa ta yi muni a ce mutum ƙarshen makomashi shine shimfiɗa wutar jahannama. Allah ya tsare mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. A kan mu manta ne daga cikin lissafin mutanen nan, wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, wanda zai iya sai da kanshi don samun yarda Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad, hakika Allah mai jin kai ne wa bayansa, mai tausaya masa ne. Allah ka tausaya mu, ka yaye mu wannan fitintunin da muke ciki dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Yadda aka ba mu lissafin wa'incan mutane guda huɗu a nau'in su, kowa da matsayinsa da mukaminsa a cikin musulunci. Na farko, shi ba abin da yake roƙa sai duniya, rabbana atina, iyakarta kenan.